Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wace Ce Ni? Kashi na 14. A ƙarshen kashi na 13, mun tsaya ne a inda Umman Rabi'a ta ci gaba da bata labarin yadda rayuwa ta kasance bayan Alhaji ya ƙara aure, da kuma yadda suka ci gaba da rayuwa da ƙarama, da yadda Allah ya nufe ta da samun wani ciki. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. ‘Yan kwanaki kaɗan bayan nan kuwa ina tare da Baba muna hira, sai ya ce min, "To wai ni Zuwaira da kike ta faman wannan ɓoye-ɓoyen, kin mance ne uwarki mai yi min lissafin cikinku yau ba ta nan?" Na sunkuyar da kaina ƙasa cikin hawaye saboda na kasa daina kukan mutuwar Baba Rabi, kullum cikin kewarta nake. An yi wannan zancen babu wani daɗewa sai kawai na haifi ‘ya mace, abin da ya baiwa kowa mamaki, har Alhaji da Baban da suka gane akwai ciki, balle kuma waɗanda ba su gane ba a wannan lokacin. Yaya Balki ce ta tsaya a kan hidimar jegona don gaba ɗaya matan gidan sun ce babu hannunsu. Tun da dai na ɓoye musu cikin don ina tsoron kar su yi amfani da maitarsu su cinye abin da yake cikina, to yanzu ma da ya fito ba za su taɓa shi ba. Don haka ita ce mai sa min ruwa ta kwashe ta wanke yarinya ta gasa mata cibiya. Ita kuma Maryam tana min wankin kayana da na yarinya da ma duk wani aiki da ya dangance ni. Ranar suna Baba ya sanya wa yarinya suna Rabi'atu. A wannan lokacin ba ƙaramin karamci Yaya Balki ta yi min ba, don kuwa har na yi 40 ita ke sanya min ruwan wanka ta kwashe ta yi wa yarinya wanka safe da yamma. Ba ta yadda ta bari ba kamar yadda Alhaji ya ce ta huta da ji da hidimar yaran da ke ɗakinta wajen su bakwai. Ga guda biyu da aka haifa a kurkusa waɗanda ba sa yadda su rabu da jikinta, ko ina take suna manne da ita, Uwa da kuma Junaidu. Ba zai yiwu in tsaya kwatanta miki irin son da Alhaji da Baba suke wa yarinyar nan ba, illa dai kawai in ce miki ba al'adar mazan gidan ba ne ɗaukar 'ya'yansu, amma shi kam ɗaukar ta yake yi ya fita da ita ya kai ta wurin Baba su yi hira. In kuwa ya ganta a bayana tana kuka ko ya ji ta zai ce min ban ita nan, ko da kuwa a cikin mutane ne. Na yi na yi ya daina don ina jiye mishi kunyar hakan da yake yi, amma ya ƙi dainawa. Sai ya ce, "Ke ƙyale ni, shin shekara nawa na yi ban same ta ba?" Mun samu wajen watanni 3 a lokacin nan. Ta fi wani jaririn mai wata 5 girma da kuzari, ga ta da idanuwa dara-dara. Ga shi ba na jin kunyar gyara ta, kullum cikin tsaftace ta nake. Sai kawai ta kamu da mura mai tsanani na wuni ɗaya, kawai sai ta ce ga garinku nan. Baba ya yi ta kuka ina ba shi haƙuri, shi ma Alhaji ya shiga cikin damuwa mai tsanani. Kowane lokaci sai ya ta faɗa mini, "O, ashe yarinyar nan ba zama ta zo yi ba." In ɗan yi murmushi in ce mishi, "I, ba mai zama ba ce, sai ka yi haƙuri." Ya ce, "To, ya zan yi?" Ni kaina ɓoye damuwa kawai na yi, amma zuciyata ta kai matuƙa wajen zafi. Don kuwa ina son ɗa. A wannan lokacin ban sani ba ko Baba ya gane hakan ne, sai ya ce min, "Ɗakin nan naki zai yi miki fili mai yawa na rashin Rabi. Ko da take ‘yar ƙarama kin riga kin sa rai da ita. Don haka ki ɗauki Uwa, ita ma wata Rabin ce. Sai ta rufa miki gurbin da ta bar miki." Na yi murmushi na ce, "To Baba." Daga wannan ranar kuwa sai na karɓi riƙon Uwa daga wurin Yaya Balki. Hakan kuma ya ƙara ƙarfafa ƙauna mai yawa a tsakaninmu har muka zama tamkar 'yan uwa. Sati 3 cif da rasuwar Rabi sai Maryam ta haifi ɗa namiji, na kai wa Baba shi. Bayan na yi mishi wanka ya ƙare mishi kallo ya ce, "Kamar shi ɗaya da ‘yar uwarshi. Da mace ne da sunanta na mayar mishi, sai ki sa hannu biyu ki riƙe shi. Naki ne, ki ɗauka shi da ‘yar uwarshi da ta tafi duk ɗaya ne tunda ‘ya'yan Bello ne." Na ce mishi, "To Baba." Na karɓe shi na tafi na bar shi yana share hawaye da gefen rigar shi. Ni Baba ya sa in faɗi sunan da nake so a sanya wa jariri. Na ce mishi sunan shi, don haka ranar suna aka raɗa mishi Muhammadu Mustapha. Ni nake kiran shi Babangida, shi kuwa Baba ya ce mishi Lamiɗo. Hannu biyu na saka na karɓi al'amarin shi tun yana ɗan jariri. Nakan kai shi gun Maryam ne kawai don ya sha nono tunda Junaidu yana jariri.
A ɗakina kullum zai zo ya zauna kusa da shi. Dama kuma ga uwa ta dawo ɗakin, don haka sai ya zama dare ne kawai ke raba shi da ɗakin. Daren ma kuma sai an bari ya yi bacci nake kai shi, ko kuma ita ta turo a ɗauke shi. Ran nan ma dai Alhaji ya gaji da ganin hakan sai ya ce min, "To wai ke me zai sa ba za ki bar yaron nan a ɗakin nan ba ne kawai, ki haɗa su ki riƙe? Ina amfanin kullum sai an sako shi a ɗauke shi?" Na ce mishi to. Shi kenan sai ga ni da 'ya'ya uku a ɗaki ina kuma tafiyar da al'amuranmu gwanin sha'awa. Kowane lokaci muna cikin tsafta, ko hira za ni wurin Baba tasa su a gaba nake yi in tafi da su don na san hakan yana faranta mishi rai. Kullum na je gaban shi tare da su kuwa sai ya gaya min cewar waɗannan yaran da kike gani naki ne, sun kuma ishe ki, kar ki yadda ki ɗaga hankalinki don ganin wai baki haifa ya rayu ba. Kowa da kike gani yana da irin jarabawar shi, in kuma ka yi haƙuri to da irin sakamakon da za a yi maka. In ce mishi to Baba. A wannan lokacin ne Alhaji ya soma yi min magana kan sha'awar da yake da ita ta fara yin kasuwanci zuwa wasu garuruwa, yana min bayani kan muhimmancin neman halal. Na ce haka ne, ko kuwa ba kya son hakan? Na yi maza na ce a'a, ni ba zan ce kar ka nemi arziki ba. Ya ce eh na sani Zuwaira, shi ya sa na gaya miki don ki taimake ni wurin Baba ya bar ni in fara don na yi mishi magana bai amince ba. Kuma ya ƙi amincewa ne a dalilin wai ba ki da kowa sai ni, sai ko shi in na fara tafiye-tafiyen wai za ki yi kewata da yawa, gara sauran matan suna da dangi a nan kusa. Bayani mai tsawo ya yi mini cikin rarrashi da kamun ƙafar in sa baki Baba ya amince mishi da buƙatar tashi, har yana yi min alƙawarin wai ba zai rinƙa yin tafiyar yana daɗewa ba. Ban ce mishi komai ba har yayi ya gama ya yi shiru ban tanka ba saboda ni ma can cikin zuciyata na san zan yi kewar shi. Amma kuma duk da haka na yi mishi yadda yake so ɗin, wato in roƙar mishi Baba. Cikin nutsuwa na same shi na yi mishi bayanin. Ya ɗago ido ya kalle ni cikin kulawa ya ce, "Tausayinki nake ji Zuwaira. In har ya ɗanɗani daɗin neman kuɗi a nesa da gida zai yi wuya ya dawo gida ya zauna. Amma tun da kin ce a bar shi ya je shi kenan." Alhaji ya soma tafiya fatauci daga gida zuwa garuruwa daban-daban na kurkusa, wani lokacin ya yi kwana 2 ko 3 ya dawo gida. Ana nan ana nan sai ga shi in ya tafi sai ya kai har kwana 20 bai dawo ba. In na zauna wurin Baba ina lissafin kwanakin tafiyar tashi sai ya ce, "A to abin da na gudar miki kenan, kika ce a bar shi." Ganewan da na yi shi ma Baba ba jin daɗin daɗewan nashi yake yi ba. Sai na daina yi mishi zancen na yi ƙoƙarin kawar da damuwar kewar shi cikin raina. Na yi matuƙar ƙoƙarina na mai da hankalina kan al'amarin 'ya'yana waɗanda suka riga suka fara girma, suka yi wayo, nake matuƙar jin daɗin mu'amala da su saboda tsananin son juna da muke yi. Suna so na saboda su na daina ɓuya in yi kukan kewar Alhaji saboda in har uwa ta gane na yi kuka ta rinƙa kukan kenan saboda ita ɗin ta fi su wayo. Ina cikin wannan zaman da yaran ne ran nan Alhaji ya dawo gida a ɗakina ya sauka. Bayan al'amura masu yawa sun gudana a tsakaninmu muna cikin hira sai ya sako min wani zance da ya shafi harkokin kasuwancin shi, irin alherin da yake samu da yadda kasuwa ta buɗe mishi. Na taya shi murna har cikin zuciyata. Sai kuma ya ci gaba da cewa to kin san halina Zuwaira, babu wani al'amari nawa da nake ɓoyewa a gare ki. Ba na son zaman takura da kewa, don haka na ce wannan karon in zan tafi tare da ke zan tafi don na gaji da zaman kaɗaici. Maimakon in ji daɗin wannan bayanin da ya yi min tun da dama cikin kewar shi nake, sai na kasa yin farin ciki a dalilin ganin 'ya'ya uku da ke kwance a kan ƙaramin gadona suna bacci. Waɗanda ba su san kowa ba sai ni, ko dawowa suka yi daga makarantar allo ba su gan ni ba, ba sa iya jira na in dawo sun rinƙa shiga sashi-sashi kenan suna nema na. Ga kuma Baba wanda girma ya riga ya kama shi, ni ce mai hidimar shi, ni ce abokiyar hirar shi, to tsallake su zan yi in tafi ko kuwa yaya zan yi? Da na kalli Alhaji sai kawai na kawar da fuskata gefe na ce mishi ba za ni ba. Amsar da na bashi ya yi matuƙar bashi mamaki.
Don ya saba yi ne ina ce mashi duk abin da ka gani. Cikin nutsuwa ya miƙe ya zauna yana kallo na da fuska mai ɗauke da alamar mamaki. Cikin muryar da ya tausasa ya ce min, "Kin zartar wa kanki da hukuncin rashin bi na?" Ban tanka mishi ba, ban kuma ba shi haƙuri kan hakan da na yi ba, sai dai nan take na ji babu abin da nake son yi irin in yi kuka. Kukan kuwa na yi ta yi, ya yi rarrashi har ya gaji ya ce min, "Haba Zuwaira, me na yi miki da zafi haka? Ina ta ba ki haƙuri, kin ƙi ki haƙura. Ko so kike sai yaran nan sun farka sun gan ki kina kuka, sun ji zafi tunda za su ga na ɓata wa uwarsu, bayan ni ba ma samun zama cikinsu nake yi ba." Yana faɗin haka na yi shiru na bar kukan, sai dai kuma har gari ya waye ban sake tankawa wata maganar shi ba. Abin da bai taɓa faruwa a tsakaninmu ba, don haka sai hankalin shi ya yi matuƙar tashi da abin da na yi. Gari na wayewa na amsa kiran Baba saboda ya kai maganar gaban shi. Ya gama bayyana wa Baba maganar da ya ce ba a ƙara ba kan wannan. Baba sai kawai na ga ta kama kuka. Bayan ni da ta yi wa laifi ban nuna ɓacin rai ba. Baba, to yaya za ka nuna ɓacin rai bayan abin da kake so ta yi maka? Ai dole Zuwaira ta yi kuka tunda ta gane duk abin da kake nufi bai wuce son ka kwashe matanka ka tafi da su ka bar ta ba. Tunda su biyun dai babu wadda za ta yadda ka ɗauki 'yar uwarta ka bar ta. To ka je ka ɗauke su ka bar mu a nan. Hannu biyu Alhaji ya sa ya dafa kanshi saboda tsananin tashin hankali. Bai taɓa zaton abin da Baba zai gaya mishi kenan ba. Ni ma kuma na yi mamakin yadda aka yi ya gane abin da ya ɗarsu min a cikin zuciyata. Baba ya ci gaba da magana yana faɗin, za ta tsallake 'ya'yanta ta tafi ne ko kuwa so kake ta kwashi 'ya'yan ku tafi ta bar ni? Ai ta san ko tuwo ba na ci na wata a gidan nan in ba nata ba. Nan da nan Alhaji ya sunkuyar da kai ƙasa ya yi ta bai wa Baba haƙuri yana faɗin, ya yi kuskure da bai yi wannan tunanin ba, amma tun da haka ne to a bar maganar tafiyar kawai. Na tashi na tafi na bar su saboda Baba ya sallame ni. Na yi matuƙar jin daɗin yadda Baba ya yi mishi wanda ya sa nan da nan ya janye tafiyar da kowa saboda gudun ɓacin rai. Amma kuma daga baya sai na ga to ribar me na ci in na yi hakan? Na sa an hana shi tafiya da matan shi alhalin ni ina da uzurin da ba zai yiwu in bi shi ba. Zan ja ya ci gaba da zama cikin kewa da kaɗaici da yake cewa ya ishe shi bayan ga matan shi guda uku a gida suna zaman jiran shi. Kwana biyu bayan nan sai na koma wajen Baba na ce mishi a bar shi ya tafi da duk wacce yake son tafiya. Baba ni na haƙura na yafe mishi. Baba ya ta sa min albarka. Alamar ya ji daɗin abu. Sai dai kuma abin da Baba ya faɗa ne ya tabbata. Lokacin da Alhaji ya ce zai tafi da Maryam sai ƙarama ta ce ba ta yadda ba, don haka Baba ya ce ya tasa su a gaba dukkansu ya tafi. Haka kuwa aka yi, shi kenan sai sashin namu ya zama ba kowa daga ni sai 'ya'yana. Muka sake muna ta sha'aninmu. In gari ya waye muna idar da sallah, in na fito uwa ina abin karyawa tana wanke-wanke kafin in yi ɗumame, in dama kunu, in toya ƙosai, tuni har ta gama share wurin. Har ta je ta share turken dabbobi. Ta kai musu dusarsu da ruwa, tana dawowa sai mu ja ƙofar kara mu rufe wurin namu don kar kaji da akuyoyi su shiga su yi mana. Sai mu nufi wajen Baba, can muke karyawa, in mun gama in tura su makaranta. Ni kuma in yi mishi abubuwan da zan yi mishi kamar ruwan wanka da wanki da share-share. In rana ta yi in dawo wajena don in yi mana abincin rana. Muna zaman mu a haka ko tunanin zuwan Alhaji ban fara ba saboda ganin dama can da yake shi kaɗai yana yin sati 3 sati 4, balle kuma yanzu da ya tasa matan shi a gaba ya tafi da su. Don haka sha'anin gabana kawai nake yi. Kwatsam ran nan sai na ga uwa tana tsalle tana murna cikin tsananin farin ciki. Ko magana ba ta iyawa dalilin tsananin murnar da take yi. Sai faɗi take, "Babanmu ya zo Umma, babanmu ya zo." Baba yana jin haka shi ma ya kama murna, ni kuwa na yi kamar ban damu ba. Wajen Baba ya fara shigowa, tsarabar da ya zo da ita ma a nan na sa aka jibge ta, nan take na ɗebi ta yara na raba musu. Na kuma shiga kasa tsarabar gidan ina bayarwa, uwa tana kaiwa sassa-sassa.
Tana dawowa na gama na juya naman saniya da ya zo da shi, na wanke na ɗora a kan wuta. Sai na ga wucewar shi zuwa ɗaki, na yi maza na shirya mishi abincin da ya sa, na kuma haɗa da ɗan waken da na jefa mishi don shi mai son ɗan wake ne. Na kawo ruwa na ajiye mishi, ina kallon shi yana cin ɗan waken, sai ya ɗan kalle ni ya ce min, "Dama kin yi zaton zan zo ne yau?" Na yi maza na ce, "Ko kaɗan, me ka gani?" Ya ce, "Na same ku cikin kwalliya dukkanku har da Baba, gashi kuma ke da uwa kalle ku sai sheƙi kuke yi." Na yi murmushi na ce, "Ai yau Juma'a, amma ni kam ai ban ma soma sa rai da zuwanka a yanzu ba. Na ɗauka sai nan da wata 2 ko 3 tukunna, amma ba yau ba da sati 2 kacal da tafiyarka." Ɗago ido ya yi ya galla min harara saboda ya gane abin da maganar tawa take nufi. Karɓa sosai na yi mishi a wannan zuwan da ya yi, don kuwa maimakon kwana 3 ko 4 da ya yi niyyar yi, bai tafi ba sai da ya kwana 7 cif. Sati 2 kuma da tafiyar shi cif sai gashi ya sake dawowa. A haka sai ya ajiye wa kanshi yin sati 2 ko 3 a can, in ya dawo kuma sai ya yi kwana 5 ko 7 ya tafi. Nan da nan kuma sai maganganu suka soma yawo wai ya kwashi mata biyu ya kai birni ya ajiye, ya dawo ya tare a wurina. Ni kam ko a jikina, jin su kawai nake yi. A wannan lokacin ne kuma kasuwa ta ƙara buɗe wa Alhaji. Duk wani abu da ya taɓa da nufin sayarwa sai ya ci riba a kan shi, duk abin da ya kawo don sayarwa kuma sai ya zama tamkar warware shi ake yi saboda saurin ƙarewar shi. Don haka in ya zo gida zai tafi zai kawo kuɗi masu yawa ya ba ni, ya rinƙa gaya mini cewar komai za ku ci, ku ci mai kyau. In ce mishi to, yadda yake ba ni kuɗi haka. Shi kuma Baba in baya nan baya bari na in sai komai ko da kuwa fura. Komai saya mana yake yi, don haka nan da nan sai ga kuɗi a hannuna na tara. Ran nan ina hira da Baba sai ya tambaye ni, "Babu komai ne a hannunki? Ko mijinki bai baki komai ba ne?" Na ce mishi, "In kawo maka su ne?" Ya ce mini, "Eh, to kawo." Na je na kawo mishi su dukkansu, ya karɓa ya ƙirga su ya ce, "Eh lallai kina da kuɗi. To bari yayanku na tudu ya zo sai in tura shi ya yi miki cinikin wata fadamar rake da aka yi min tallanta." Na ce mishi, "To Baba." Da haka sai na mallaki fadamu guda biyu, ga wacce Baba ya bani ga kuma wacce ya saya min da kuɗina. Cikin shekaru 3 na samun kuɗin Alhaji da na yi ina tare da Baba a gida, ya yi min tattalin dukiya mai yawa. Bai bari na in sayi komai da kuɗina, ga shi kuma ko fita ya yi ya ga wani abin sayarwa da za a ci riba, zai dawo ya ce min kawo kuɗi, za a samu wani abu a kai, in ce mishi to. A wannan lokacin su ma su Ƙarama tuni suka goge suka zama matan birni, sai dai dukkansu a rame saboda zaman lafiya. Fitinar safe daban ta yamma daban. Ga shi gidansu su biyu saboda Alhaji ya sai nashi sun tashi daga gidan hayan da suke zaune. A duk lokacin da suka zo gida suka yi baƙunta suka tafi. In muna hira da Baba zai zaulayen da maganarsu ya ce min, "'Yan uwanki sun zo suna ƙyalli sun ba ki sha'awa ko?" Ni kuwa sai in yi murmushi in ce, "Ai ƙyallin kawai na gani Baba, amma na ga kamar na fi su cika ido." Shi kuwa sai ya yi dariya ya ce, "Ai ba ki sha mamaki ba ma sai ran da kika haɗu da su wuri ɗaya kika ga suna neman rance a wurinki, lokacin ne za ki ƙara gane ƙyallin ne kawai. Su matan birni da kike gani ba duka ne suke da hikimar juya kuɗi ba. Zama suke su miƙe ƙafa wai sunan ga masu jin daɗi, ga wanda bai da anini?" In yi murmushi in ce a'a, sai ya ce to kar ki yadda ki zauna ba kya sana'ar komai, ko ba ki yi da kanki ba ki rinƙa ba ma wani amintacce yana juya miki. In ce mishi to Baba. Alhaji ya kwaso matan shi suka dawo gida, hankali ya tashi ganin halin da Baba yake ciki. Ni kam na yi kuka har na gaji, tunanin mutuwar Baba Rabi ya dawo min da halin da na tsinci kaina a ciki bayan mutuwar tata. Ban taɓa sanin ta kare min wasu abubuwa ba sai da bata nan. Na gane ashe ita ɗin idonta ya tsare al'amura masu yawan gaske. Ya hana su aukuwa sai da aka daina ganinta.
To balle Baba da na san ba ni da wani gata sai shi. Shi ne komai ɗina, shi kuma in na rasa shi, a wane hali zan samu kaina? Wace irin rayuwa? Tsawon sati 2 komai yi wa Baba ake yi, a kwantar da shi a tayar da shi. Ana nan a haka sai kuma Allah ya yi ikonsa ya soma samun sauƙi. Kowa sai murna, amma zan iya cewa babu wanda ya kai ni. Daga samun sauƙin nashi kuwa sai ya sallami kowa da kowa, ya ce su tafi wurin iyalansu, ya bai wa Alhaji damar ɗiban abin da yake da buƙata. Buƙata kam ai ta wuce Zuwaira. Sai dai mu ce Allah ya ba mu ikon cikawa da imani. Na yi ajiyar zuciya na ce, amin Baba. Ya riga ya rasa ƙarfi mai yawa, don haka ko ƙofar gida bai fita. Sai dai in yi mishi shimfiɗa a gindin bishiyar da ke kusa da ɗakin Baba Rabi ya fito ya zauna saboda masu shigowa gaishe shi. Gaba ɗaya hirarmu kuma sai ya mai da ita nasiha. Ki zama mai haƙuri da juriya Zuwaira, sannan ki yi ƙoƙari ki rinƙa kawar da kai kan abin da idonki zai rinƙa gani. Ba komai kika gani ne za ki ɓata rai ko ki yi magana a kan shi ba. Game da al'amarin mijinki kuwa ki riƙe shi da al'amura guda biyu, haƙuri da godiya. In ya yi miki laifi ki yi haƙuri, in ya yi miki alheri ki gode mishi. Kar ki yarda wani canjin rayuwa ya same ki, ki ce mishi ya kai ki ƙasarku. Ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani, wata rana za ki ba da labarin shi bayan ya wuce. A duk lokacin da Baba yake yi min waɗannan maganganun, kuka nake yi saboda na san duk abin da yake cewa. Zuwaira, addu'a kuwa kullum ina yi miki ita. Ubangiji ya wadata zuciyarki da haƙuri ya kuma ba ki dawwammamen rufin asiri. In ce mishi amin. To a haka muka zauna. Baba ya rasa ƙarfi, ni ma na rasa kuzari, zuciyata ta karaya. Na zama komai ma sa ni kuka yake yi. A haka Alhaji ya zo ya same mu. Ya yi kwana 2 ya tafi, bisa cewar zai dawo sati mai zuwa. Tun daga nan ya koma zuwa duk Alhamis. Su yi sallar Juma'a tare sai ranar Asabar ya tafi. Ran nan ina tare da Baba, miyar kuka na yi mishi da naman kaza, na kuma tuƙa mishi tuwon alkama. Na sa mishi man shanu, muna zaune ina yi mishi hira cikin natsuwa don dai in samu ya ci tuwon da ɗan yawa. Sai ga yara sun shigo wurin nashi bayan dawowarsu daga makarantar allo suna faɗin, "Umma, yau kin manta ba ki ba mu kuɗin Laraba ba." Na ce, "Eh, ku kuma ba ku tuna min ba." Baba ya zuba musu ido yana kallon su. Ni kuma na ba su umarnin su bi uwa ta je ta sa musu abinci. Bayan tafiyarsu sai ya ce min, "Yanzu da waɗannan fararen kayan nasu ƙal kike sanye da fararen kayan?" Na sake kallon Baba cikin tsoro na ce mishi, "Baba, ni ma ba fararen kaya ne a jikina ba." Hankalin shi a kwance ya ce, "Au haba, to ai shi kenan, wataƙila idanuwan nawa ne sun gama aiki." Na kama kuka, shi kuwa ko a jikin shi sai ma ya ce min, "In kina yi min haka ba zan rinƙa gaya miki magana ba. To menene dan na faɗi haka? Tsofaffi nawa ne hakan yake samun su?" Na yi shiru na bar kuka don Baba kar ya yi fushi. Ran nan wuni na yi ina tunani in Baba ya daina gani irin abubuwan da zan rinƙa yi mishi don in rinƙa taimakon shi. Kan hakan har aka yi sallar azahar. Kafin na tashi na koma wurinmu na gyaggyara ina shirin ɗora miya. Sai ga Babangida da gudu yana faɗin, wai in ji Baba, wai ki zo. Na yi maza na wanke hannuna. Na bi bayan shi na je na same shi a zaune a bakin gadon shi. Ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce min, "Alwala nake so ki yi min." Na yi maza na ce mishi, "Ba ka da lafiya ne?" Ya ce mini, "A'a, ƙalau ɗina, fitan ne kawai ba na so." Na ce to. Na ɗaura mashi alwala ya sauka kan shimfiɗar shi ya zauna. Ya yi sallar shi, ban fita ba sai da na ga ya idar sannan na ce mashi, "Bari in je in ɗaura miya, zan turo maka su Junaidu su maka hira kafin in dawo." Ya ce to. Na dawo wurinmu na samu har uwa ta ajiye min sanwar miya. Mamaki ya kama ni don komai ta tsaida shi kamar yadda ta ga ina yi. Washe gari wajen azahar Alhaji ya iso. Tun daga nan ya karɓan yi wa Baba alwala. Ya ma sa ni na kawo ruwa mai zafi ya yi mishi wanka, ya goge shi, ya shafa mishi mai, ya canza mishi kayan shi, ya yi tsaf. Sai ƙamshin turare yake yi. Da daddare na shiga ɗakin bayan sallar isha'i. Na samu bai ci abincin da na kawo mishi ba.
Ya ce mini cikin bai mishi daɗi, don haka sai ya lafa. Alhaji ya ce, ɗan damo mishi kunu, shi da yake ruwa-ruwa ne. Na ce mishi to. Na damo na kawo, na dawo ɗakina, na gama abin da zan yi, na hau gado na kwanta, har bacci ya ɗauke ni. Alhaji bai shigo ba, na farka ban gan shi ba. Gabana ya ɗan faɗi saboda tunanin ko jikin baban ne babu daɗi. Na tashi na gyara wa yara kwanciya, na dawo na zauna a bakin gadona. Cikin tunani iri-iri, na ga dai wannan ba zai mun ba, na fita na yi alwala, na dawo na yi sallah raka'a huɗu, na yi addu'a, na shafa, na dawo kan gadona na kwanta. Sai dai kuma bacci bai sake ɗauka na ba, zuwa can sai gashi ya turo ƙofa a hankali. Ya shigo, ina ganin shi na yi maza na tashi na zauna a bakin gadon. Na ce, yau kuma jikin baban babu daɗi ko? Bai wani yi magana sosai ba, sai ya zauna a gefena cikin natsuwa. Sai ya ce min, Allah ya saka miki da alheri kan ɗawainiyar da kika yi da mahaifinmu. Ubangiji ya saka miki da mafificin sakamako. Maganar tashi ta yi min wani iri don ban taɓa jin ya yi min irin ta ba. Don haka cikin rawar jiki da rawar murya sai na tambaye shi, babu shi ne baban? A hankali ya buɗe baki ya ce mini, babu shi Zuwaira, yau kan baba ya bar mu. Sai ki yi haƙuri, kar ki ce za ki tsananta yi mishi kuka, ki yi mishi abin da zai amfane shi, shi ne addu'a. Tsawon daren nan ba zan iya tunawa da irin addu'o'in da na kwana ina yi mishi ba. Illa iyaka dai na san daga mutuwar baba ban sake yin lattin sallah ba, balle in je in haɗa azahar da la'asar ko magariba da isha. Sai na rinƙa ganin tamkar lokacin sallolin nan lokacin ne kawai nake da shi na miƙa addu'ata a gare shi. Bana hirar baƙin ciki da na yi don ba zan iya kwatanta komai ba. Iyaka dai abin da na riƙe shi ne bayan rasuwar tashi ne na yi wata irin jinya mai tsanani irin wanda ban taɓa yi ba a rayuwata. Don sai da ta kai ma yayan Tudu ya ɗauke ni daga sashenmu ni da yara ya mai da mu sashen shi, inda Yaya Balki ke tafiyar mana da mafi yawancin al'amura sai ko uwa. A wannan lokacin komai ya sauya min. Duniya ta yi min faɗi, na ƙara tabbatar wa kaina da cewar ba ni da kowa in ban da yaran nan guda uku da suka manne da ni. Har a halin rashin lafiyar da nake ciki ba sa rabuwa da ni. Tasa ni a gaba suke yi su yi ta kuka. Alhaji kam tun bayan zuwan da ya yi aka yi 40 ɗin baba ya kwashi matan shi suka tafi, ban sake sanya shi a idona ba. Har na soma jin sauƙi ina fitowa tsakar gida. Ina ɗan taimakon Yaya Balki da 'yan ayyuka tun tana hana ni har dai ta haƙura ta bar ni. Ran nan ina kwance a ɗaki da 'yan yara guda uku da suke ta bacci, yayin da ni kuma nake kwance idona biyu saboda tunanin rayuwa. Baba nake tunawa da kalmomin shi da ya yi ta yi mini, musamman na ƙarshen rayuwar shi. Wani tunani ya zo min cikin raina da wannan zaman kaɗaici da nake yi ga wulaƙanci daga wurin mutanen gida, gore-gore da habaice-habaice. Wuni nake yi a cikinsu, ga Alhajin ma yanzu rabon da in sa shi a idona har na mance lissafi. Me zai hana kawai in ya zo in ce mishi ya kai ni wurin dangina? Sai kuma na tuna maganar baba. Na yi kuka har na gaji, daga ƙarshe dai na yanke wa kaina hukuncin zama jaruma da kuma bin dukkanin shawarwarin da baba ya ta bani.
Don haka washegari da sassafe na je na gaida yayan Tudu, na shaida mishi cewar tunda na ji sauƙi ina son zan koma wajena. Ya ce, kin ji sauƙi tunda kin miƙe daga kwanaya, amma ai baki warware ba. Kin ganki kuwa, kin ga irin ƙarewar da kika yi? Na ce ba komai, ina son in koma can ɗin ne. Ya ce to babu laifi. Ina gaya wa yara za mu koma wurinmu suka yi ta murna. Nan da nan muka gyara shi muka koma ciki. Na kawar da kaina kan abin da ake yi a gida. Ko ina ji ana magana ta ba na nuna na san da ni ake yi. Balle in tanka. Na mai da hankalina wajen saye da sayarwa wanda dama na fara tun baba yana da rai.
To masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya. Lokaci ya ɗaga mana hannu, amma ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tasharmu mai albarka wato Labari Hausa TV domin jin ci gaban labarin namu yadda za ta kaya. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu daga zarar mun ɗaura shi.
Mun gode.